Barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin labarin namu na sashen Hausa na yau Asabar 24 ga watan Mayu shekarar miladiya 2025, wadda ta yi daidai da 26 ga watan Zulkada, hijira tana da shekaru 1446. Musamman labarin namu da shugaban kasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, wanda ya gana a yau ɗin nan da mambobin kwamitin da suka tsara sabon taken ƙasar Niger, La Patrie, wanda suka wakilci Niger a Bamako, babban birnin ƙasar Mali, domin shirya taken AES. Sai kuma shugaban ƙasar Mali Général d'Armée Assimi Goïta, wanda ya karɓi tawagar Niger, Burkina Faso da Mali a fadarsa ta Kuluba. Tawagar da Prime Minister kuma ministan kula da sha'anin tattalin arzikin ƙasa Ali Muhammad Lamine Zeine da Prime Minister ƙasar Mali Général de Division Abdoulaye Maiga da ministan kula da tattalin arziki na ƙasar Burkina Faso Dr. Nakanabo suka jagoranta. A fitowarsa daga Ghana, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine da kuma ministan kula da sha'anin tattalin arzikin ƙasa na Burkina Faso sun shaida ma manema labarai da sun zo ne domin su tattauna da shugaban ƙasa Assimi Goïta akan girka sabon banki da za a yi na ƙasashen AES da kuma yi masa bayani inda aka kwana akan ayyukan da suke yi ba tare da ɓata lokaci ba domin al'ummomin yankin AES su amfana. Daga nata ɓangare, ministan kula da sha'anin ilimi Dr. Elizabeth Sherif, wadda ta wakilci ministan ilimi mai zurfi, ta kaddamar da bikin soma jarabawar wasannin motsa jiki na neman takardar Bac Sportif a nan babban birnin Yamai a yau da sanyin sahiya ne a nan Stade Municipal da kuma Terrain Musulman aka kaddamar da wannan biki. 'Yan makaranta kimanin su 58,422 ne a faɗin ƙasa baki ɗaya za su yi wannan jarabawa. Daga cikinsu akwai ɗiya mata 20,906. Minista Dr. Elizabeth Sherif tana tare da rakiyar gwamnan jihar Yamai Brigadier Janar Asman Abda Haruna tare da duk wasu masu ruwa da tsaki a fannin sha'anin ilimi. Ga dai ƙarin bayanin da Dr. Elizabeth ta yi a kai.
Saƙonmu ta godiya ce ga Allah da ya samu ka ga wannan rana. Saƙonmu kuma a madadin abokin aiki wanda baya nan, wanda kuka sani, minista mai kula da harkokin ilimi. Don ina ba da gaisuwa ga malaman makaranta. Yau an zo ana gwada su don dai an koya musu. Kenan waɗanda suka koya, muna musu godiya. Allah ya saka musu da alheri bisa ga dukkan abubuwan da suke yi don ganin ci gaban karatun yaranmu ya je daidai. Muna kuma godiya ga uwaye, don in uwaye ba su riƙa su da kyawu ba mu samu su haka. Da kuma muna godiya ga uwaye. Muna godiya ga 'yan sandika, ƙungiyoyin ƙwadago wanda suke cikin wanga fanni na makaranta, wanda kullum suna nan suna taimakawa irin tasu, ko na yara ko na masu koyaswa, kowa yana ba da ƙoƙari nashi. Duka dai wanda suka ba da ƙoƙari dan dai mu ga wanga rana har mun fara wanga aiki, Allah ya saka musu da alheri. Ba zan karewa ba na nuna godiya ga gouverneur. Kullum suna nan, duk inda ake buƙata a zo a gayi a ji, suna nan. Abunda ya kamata a gayi na goyon baya, suna nan. Allah ya saka muku da alheri. Kuma
Ɗalibi dubu nawa ne za su yi wannan jarabawa?
78, 78,422 cikin dukan faɗin ƙasarmu. Nan Yamai wa'anda za su wanga na guje-guje, ɗazu gouverneur sun gaye shi, su 19,913 su ne za su guje-guje. Tare da wannan muka ce muna tunani na alheri kuma ga 'yan uwansu waɗanda su ba su ga jarabawa ta guje-guje, amma za su yi wata iri dan dai saboda ba su da dama su yi wanga saboda wasu yanayi na rashin lahiya ko sauransu. Godiya ta musamman ga shugaban ƙasa da kuma premier minister da sauran mambar na CNSP wa'anda kullum suna ƙoƙari su gani yanayin karatu ya je daidai cikin ƙasanmu. Allah ya saka mu kowa da alheri, Allah ya tsare yaranmu, Allah ya ba su sa'a.
A yau ne aka kaddamar da bikin soma gyaran idanu da kuma duk wata matsala da ta shafi haƙora a Tiliya ta jihar Tawa.
Na Operation Taharnakal 2. Ƙarin bayani daga abokin aikin Biza Abubakar daga Tiliya.
A yau Asabar 24 ga wannan wata na Mayu na shekara ta 2025, a lokacin da jami'an tsaron ƙasashen AES, Burkina Faso, Mali da Niger, haɗin gwiwa da ƙasashen Chadi da kuma Togo ke shirye-shiryen musanyen fasahohi da kuma ba da horo akan sha'anin tsaron yankin Sahel. To a daidai wannan lokacin ne, daga nasu ɓangare, likitoci sojoji suka soma tsarin kula da ƙoshin lahiyar al'ummar karkarar Tiliya. Kamar yadda kuke gani a nan gidan likita na Tiliya, an buɗe sashen tiyatar ido da kuma sashen kula da hwashi, sannan da sashe na gyaran haƙori. A sashen tiyatar ido, shugaban sashen ya yi mana ƙarin bayani akan yadda suka soma wannan aiki da kuma irin adadin mutanen da ke cincirindo a kowace sahiya domin a yi musu gyaran ido.
Taharnakal suna ne da aka ba da na buzanci mai nuhin Amour de la Patrie, kishin ƙasa ba. An yi karo na farin tun bara, mun zaka nan Tiliya, muka zo muka yi aiki gehe ga aikin da sozawa suke nan gayi. Taro ne na ƙara ma juna ilimi wanda sozawa suke nan gayi, sannan kuma da gudunmuwa waɗanda gwamnati yake kawo ma yankin da ake wannan taro. Wannan gudunmuwa tana kula ne da kiwon lahiyar jikin mutane, da harkokin ruwa, da harkokin abinci, da harkokin kiwon ma bisashe. Duk duka gwamnati yana kawo tallahi bisa gare su. Mu muna zakkuwa ne cikin yankin tallahi na kiwon lahiya mutane.
A fannin matsalolin ido, waɗanne irin matsaloli ne su mutanen wannan yanki na Tiliya suke fama da su, kuma yaya kuke ku taimaka musu wajen samun lahiya?
Lalle a fannin matsalolin idanu, yana ta hi yawa, yana ta hi yawa ga mutane, rashin gani kenan. Shi kuma duk wanda Allah ya riga ma lokaci ya mayyanta yana yana. In ta kai lokacin da za a hiddawa, sai a hidda ta. Bayan yana akwai ƙaiƙayin idanu, suna ƙaiƙayin idanu ƙwarai, mutane suna ƙaiƙayin idanu ƙwarai, kuma wannan wajibi ne don saboda wurin da suke akwai iska, akwai ƙura, yana kawo wannan ƙaiƙayin idanu. Bayan ƙaiƙayin idanu, muna ganin kuma akwai yara su ma waɗanda ke da yana. Akwai yara da yawa waɗanda ke da yana, su ma muna kula da su wannan.
Ya ne tsarin aikin ke tafiya?
Tsarin aiki gaskiya yana tafiya da kyau, tunda tasirin da ɗauko ga bara da mun kai irin wannan aiki, an samu kuskure da yawa wajen shirye-shirye. To sai muka kwatanta musu ga abubuwan da aka samu, ga abubuwan da aka samu. Allah da iko ne, gwamnati ya ba su tallahi, duk duka abin da aka samu kamar kuskure bara yanzu an gyara, komai yana tafiya daidai. Kun ga wuta ga groupe na, in ma an ce ta yanke, wani groupe ka tashi. Kuma akwai ruwa, akwai komi da komi, duk abin da muka tambaya an sa shi ga hannun mu. Kuna ganin mutane suna zakkuwa, mutane suna zakkuwa da yawa, daga masu zakkuwa a diba su, a ba su magani, da waɗanda kuma ake sawa cikin tiyati a yi musu aikin idanu. Yanzu wajen mutum 75 ne muka ma tiyata daga muka fara zuwa yanzu. Kuma aikin yanzu ne za mu cewa aka yi rabin aikin. Sannan muna sa tsammanin ko kan dai a ce muku mun wace, mun ƙara komi da komi, mutum na 150 zuwa 200 mu same su, insha Allah.
Kamar yadda kuke gani, waɗannan marasa lahiya gabaki ɗayansu sun amfana da wannan tsari na musamman, tsari da aka yi musu magani a kyauta. Sun yi farin ciki matuƙa da kuma Allah san barka ga waɗannan likitoci jami'an tsaro. Bugu da ƙari, sun kai sahihiyar godiya zuwa ga magabatan ƙasashen AES baki ɗaya.
Mashakari nan ka zo Tiliya. Na samu aiki.
To yaya ka ji jikin kuma?
Na gode ma Allah wallahi.
Min jetti Allah, min keɓi aiki. Min jetti Alhaji Caani, gaddanɗo min.
Daga agan ɗo ni hito ni tai Tasara. Ni komo nan, amma nan ɗan ka hemu. Amma min jetti on.
Yanzu kin samu aiki kuma ya kika ji?
Alhamdulillahi. Mun gode. Mu dajin Tiliya ɗai mun ka sani. Allah Ubangiji, Allah jima da ran.
Sunana Zainabu Ibrahim. Mun ji daɗi mafarin maganin da ya zo ana yi muna mutanenmu. Mun ji daɗi. Kuma mun gode ma shugaban ƙasa wanda ya turo jama'a.
Ta zo ta yi muna magani, muna gode mishi, Allah ya kare shi, Allah ya kama mishi.
Sunana Jibril Suleiman.
Me ya kawo ka nan?
Na zo gyaran ido ne.
Ka samu?
Na samu, masha Allah, alhamdulillah. Ba kamar yadda na zo ba da fari. Yanzu komi daidai.
Ka fara gani?
Na fara gani.
To madalla. Wace godiya za ka yi?
Da farko dai ina ma shugaban ƙasa godiya ta musamman da kuma mabiyan shi da kuma al'umma gabaki ɗaya da likitoci da sun ka samu dama sun ka zo suna duba talakawa. Allah ya biya su.
A nan kuma muna a sashen da ke kula da yin fashi ne, inda muka tarar da likitoci akan aiki. Sun bayyana mana cewa yau kwanaki 4 kenan da suke tsaye ba dare ba rana domin shafe hawayen waɗannan marasa lafiya. Bayan haka mun wuce a sashen da ake kula da gyaran haƙori. A can ma mun iske likitoci a tsaye, inda kamar yadda kuke gani suna ƙoƙarin cire ma shi wannan bawan Allah wani haure da ya dame shi yau wata da watanni. Likitan Kaftan Rabi Abdul Hafizu ya yi mana ƙarin bayanin yadda suke tafiyar da wannan aiki.
Gyaran haƙori ne muka zo ma population ɗin Tiliya. Mun zo da kayan aiki. Kayan aikin har da machine mun zo da ita. Wannan machine da kuke gani, akwai na karkaran shi abin da ake kira carie, akwai kuma na hidda dauɗan baki da ake kira détartrage. Shi ne ke wannan. Banda shi, duk abin da ke da ciwon hauren da ya kai sai an hudda hauren, shi wannan babu matsala. Muna da kayan aikin shi, shine ke nan bayan ku kuna gani. Mun zo da kayan aiki tun Niamey. Tun da muka zo, tun lundi muke cikin aiki. Kenan duk jour muna samun malade zuwa 20 zuwa 30 da suke zowa. Kuma duk malade in ya zo ba a ce mishi tai ka dawo. Duk malade ɗin da ya zo muna ɗaukar shi, babu rendez-vous. Kai tsaye ne ake aikin. Duk wanda ya zo, kowane lokaci ne ya zo, in dai lokacin aikin mu ne, ana ɗaukar shi. Ba a ce mishi ya tai ya dawo. Duk wanda suka zo da su daji nan da ke kusan Tiliya, dukkan su ba su tai su dawo. Da sun zo suna jira, in muka ida sai mu ba su magani su tai su sha.
A ƙarshe mu tunatar muku da cewa dai, shi dai wannan tsari na Tahar Nakal karo na biyu, tsarin ba da horo da kuma musanyar fasahohi tsakankanin jami'an tsaro na ƙasashen AES guda uku, tare da haɗin gwiwar ƙasashen Togo da kuma Chadi. To tsari ne wanda ba shakka zai ba da dama sosai wajen ƙara wa juna ilimi tsakankanin waɗannan jami'an tsaron domin samun haɗin kai akan dubara ɗaya da za su yi amfani da ita wajen yaƙar ta'addanci kwata-kwata a cikin ƙasashensu. Wannan kuwa ya biyo ne bayan dogon nazari da dogon hange da magabatan ƙasashen AES ɗin suka yi da zumar wanzar da kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya a duk faɗin yankin Sahel baki ɗaya.
Sai mu isa a jihar Damagaram, inda a zagayen da yake cikin ƙasa na wayar da kan jama'a kan sha'anin tsaron ƙasa, kwanciyar hankali da yin gafara tsakanin 'yan ƙasa da kuma shirya karatun Alkur'ani mai tsarki tare da yin addu'o'i. Alhaji Muhammadu Sule dit Ɗan Feti, mashawarci na shugaban ƙasa, a yau tawagar tasa ta kasance a Ɗan Barto da ke cikin gundumar Kance. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da Kasim Mutari da Sabiu Manzo suka haɗa daga Damagaram kin.
Commune rurale ta Ɗan Barto cikin département ɗin Kance Matameye tana gak da iyakar ƙasarmu da makwabta na gusum, wato ƙasar tarayyar Najeriya, kuma ta kasance mataki na bakwai na wannan rangadi da wato ake tsantsa domin ƙara wayar da kan jama'a, musamman ma al'umma maza da mata, bisa kan mahimmancin tsaron ƙasa, kwanciyar hankali, gafara tsakankanin al'umma, taimakekeniya tsakankanin al'ummar ƙasar nan, sannan da shirya karatun Alkur'ani mai girma da addu'a da salloli da ma har alƙunutu. Wannan kuwa domin neman Allah maɗaukakin sarki, tutal mulki man tasha'u, sarkin mai cikakken iko mai kowa mai komi, dangance da irin halin da ƙasar mu ke ciki, waɗanda ake kawo mana hari na ba gaira ba saba, kawai don muna neman 'yancinmu da kuma neman ci gabanmu. Don haka ta wannan hanya ce cikin ikon Allah za mu samu mu hudda suya daga cikin wuta, ya zamanto mun kwana lafiya mun tashi lafiya, kuma arzikin da Allah ya hore mana a cikin ƙasar nan tamu ya zamanto 'yan ƙasa gabaki ɗaya sun yi unhani da shi bisa hanyoyin da suka dace domin samun ci gaba. A taƙaice kowa ya gani a ƙasa. Babban gurin kenan da ke shaƙe a zuciyar mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdourahamane Tiani, sannan da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, bugo da ƙari shugaban gwamnati Ministan kula da sha'anin kuɗi da kuma tattalin arziki. To domin cimma irin wannan babban guri ne, babban mashawarci a fadar shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Sule, wanda ake kira da suna Ɗan Feti, ke zagaye daban-daban wurare cikin faɗin jihar nan ta Damagaram, gabas da yamma, gusum da arewa, domin shirya wannan wayar da kai da kuma irin waɗannan addu'o'i da kuma sallah da alƙunutu, don fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa mu cimma wannan babban guri, kuma ƙasa ta zamna lafiya ta tashi lafiya. A karkarar Ɗan Barto kai tubarkalla, maza da mata, yara da manya, al'umma sun kasance wajen wannan babbar gayya, alamar tabbatar da nuna goyon bayansu bisa kan mahimmancin kwanciyar hankali a yankunan ƙasarmu da kuma wato wannan yanki na ƙasashen AES. Babu shakka malamai magada annabawa sun yi unhwani da wannan dama, haka hukumomi na bariki da na gargajiya duka sun yi unhwani da wannan dama don yin addu'a da kuma ƙara jan hankalin jama'a bisa ga mahimmancin irin wannan haɗuwa ta kowane fanni. Malamai a ƙarƙashin inuwar ƙungiyar haɗin kan 'yan ƙasa na Damagaram da kuma na wannan yanki na Ɗanbarto, su ma sun yi addu'o'i waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, horar hula da soja, Allah sa kwanciya hutawa ce, waɗanda suka ji mummunan rauni Allah koro musu sauƙi, sannan a yi addu'a ko ina ya zamanto ƙasar nan tamu na samun ci gaba kuma cikin kwanciyar hankali.
Shugabannin nan, duk abin da ake yi, duk ƙoƙarin da kuke yi, muna zuwa muna ce muku suna gaida ku, suna godiya. Ba muna tamna musu goro na ba da bakinmu, a'a, ko da wani lokaci suna bakin television, suna bakin talabijin, suna kallo, duk abin da ke faruwa sun sani. Ka Ubangiji Allah ya sa muku albarka. Malaman kamar yadda ni ce, Ubangiji Allah ya ƙara yarda da ku, Allah ya ƙara ba ku basira. Al'ummar ƙasarmu, Ubangiji Allah ya tsare ta.
Muna godiya da dukkan addu'o'in da ake tun daga ɗaukan wannan mulki har ya zuwa yau. Ba mu da wani makami wanda ya wuce mana addu'a, wannan ita ce kawai muka dogara da ita. A shi ne ya sa muke tashi muke zuwa duk inda ake irin wannan abubuwan, muke ƙara muku ƙarfin gwiwa da ku sarakuna da malumai da magabata FDS duka, muke ƙara jinjina muku da ƙoƙarin da kuke, an san ana yi, kuma a ci gaba da ƙari. Kuma kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗi, yake ƙara faɗi na a yaye ma juna, a yi haƙuri da juna, a ci gaba da zamantakewa, a ci gaba da zaman lafiya cikin ƙasa. A yau babu abin da ya zaman lafiya cikin ƙasa. Duk abin da kaga arziki bai baka shi ba, tsiya ba ta baka shi.
Daga nasu wajen, magabata na bariki da na gargajiya na wannan yanki na ƙasar Mata Mai, na ƙasar Kance baki ɗaya, sun toho albarkacin bakinsu. Da farko, wakiltacciyar hukuma ta da'irar commune rurale ta Ɗanbarto, Hajiya Maryama Islaman, da kuma mai daraja chef de canton na Kance, wato Abdulkadir Isaka Tuntuma, dukkan su ɗaya bayan ɗaya sun yaba irin wannan namijin ƙoƙari da Alhaji Muhammad Sule Dan Feti, mashawarcin shugaban ƙasa, ke ci gaba da shinhudawa a cikin wannan jiha ta Damagaram. Sannan sun yi kira da babban murya zuwa ga dukkan ɗaukacin al'umma, kowa ya kawo tashi gudunmuwa wajen ƙarfafa waɗannan addu'o'i a ko'ina cikin masallatai, sannan kuma jama'a su kawo tasu gudunmuwa ta hanyar ba da bayani da ba da labari daban-daban zuwa ga jami'an tsaro, hanya mafi ala ta ƙara tabbatar da kwanciyar hankali a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan tamu.
Duk da a jihar Damagaram kin, bisa umarnin magabatan ƙasar nan, al'umma garin Damagaram sun gudanar da gayya ta inganta tsaftace garin a jajibirin damana. A nan ma Kasimu tare da Sabiu Manzo sun aiko mana da wannan rahoton.
Kamar yadda aka sani, tsafta dai wato lahiya ce, tsafta kuma cikon addini ce. Tsafta tana daga cikin abin da ke ƙara inganta rayuwar al'umma cikin zaman rayuwarsu wato na yau da kullum. A ofishin ma'aikatar magajin garin Damagaram an gane haka, kuma wannan ma tabbatar da wannan umarni ne na magabatan ƙasar nan tamu. A sahun gaba, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar wato d'armée Abdurrahman Tchiani, da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, waɗanda suka ba da umarni a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan a inganta sha'anin tsafta, musamman ma a ƙarshen wato kowace ladi ta ƙarshen kuma kowane wata. A nan Damagaram gadan-gadan, tun lokacin da ya ɗauki ragamar jagorancin wannan birnin Damagaram, wakiltaccen hukuma na birnin Damagaram ɗin, wato Alhaji Isu Mamman, a tsaye ke tsayin daka tare da ƙwararrun ma'aikatan shi da kuma kayan aiki da aka samu don tafiyar da inganta sha'anin tsafta a wurare daban-daban. Bayan haka kuma, a wannan jajibirin kamawar damuna, ya tashi tsaye tsayin daka dangance da irin ƙwararrun kayan aikin da ya tanada da sauran wato ƙwararrun ma'aikata da ma wato 'yan makaranta na huskar kula da sha'anin tsafta Daga ma'aikatar da ke kula da wannan magana NSP sukan kewaya dukkan inda ke da gotoci ko kuma gada na nan cikin birnin Damagaram domin yashe su, ya zamanto ruwan sama ko da ya sabka babu wata illa da zai kawo ga al'umma a cikin wannan birnin Damagaram.
Yaso na gada da mun ka soma yanzu dai kwana na huɗu kenan, kuma mun raba shi wajen wuri huɗu saboda ai zahin karewa, saboda Zandar ɓangare ne. Alhamdulillahi, duk wanda an ka ba mun gani, duk muna biya muna gani ko wani shi na yi hisbillahi wanda an ka tashi. Don ko sai an yi sayan kwantara na gashi kaza, ba wani kuɗi da yawa na ake badawa ba. In mutane sun ji kuɗin da aka badawa sai abun ya ba su mamaki. Mai waɗanga masu aiki su ma inda shi musu albarka da wanga aiki da suke yi, alhamdulillah muna yin shi hisbillahi kowace shekara. Mai wagga shekara da aka nan ana yi, ba mu taɓa yin irin hakan gaba. Matsaloli akwai su, tunda wani bi mutane ba su ganewa, sun mai da gota kamar wurin da ake zuban shara. Gota ba wurin zuban shara ba ne, dan an yi suna dan saboda gyara wadda ruwa ke gudu. In an yi ruwa ya zamanto da an yi an kare babu komai cikin gari. To mutane suna kada tsohin mantalu, suna kada tsohin gidajen sauro, suna kada ma wani bi lododi ko ina. Kuma wani bi akwai masu jan tiyon cikin gidansu na dushi ɗinsu har ma kashi salanga su sa cikin gota. To Allah ya sa bana da mun ka fara école daga NSP ta turo yan taliban ta zo su yi ba da darasi ga mutane.
Bayan haka, wakiltaccen hukuma na birnin Damagaram Alhaji Su Mamman ya jawo hankalin dukkan ɗaukacin al'ummar wannan birnin Damagaram, yana da kyau a gama ƙarfi da ƙarfe gu ɗaya, kowa ya kawo tashi gudunmuwa don cimma wannan babban guri da ya saka a sahun gaba, guri wanda ya zo daidai da niyyar nan ta mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, da firaministan ƙasar mu Ali Muhammad Lamine Zeine, da mambobin gwamnati gabaki ɗaya waɗanda suka ba da umarni yana da kyau a inganta sha'anin tsafta a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan don kyautata rayuwarmu da kuma samun ci gaba, ci gaba mai ɗorewa.
A gaida Kasimu da waɗannan rahotanni. Kamar yadda aka gudanar da jarabawar wasannin motsa jiki ta neman takardar Bac Sportif a nan birnin Yamai, haka zalika a cikin jihohi ma an gudanar da wannan jarabawa a yau ɗin nan.
A nan Damagaram, a nan makarantar Lycée Amadu Kuran Daga ne da ta zamanto centre na uku. A nan ne a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Damagaram da sauran wato hukumomi na bariki da na gargajiya da na huskar ilimi aka kaddamar da fara jarabawa nan ta guje-guje da tsalle-tsalle na huskar neman shahada ta na bakaloriya na huskar wannan shekara na karatun wannan shekara ta 2024-2025. A huskar jihar Damagaram kin wanda za su yi wannan jarabawa yawan su ya kai 7,638, wanda wato in aka kasafa su suka kasance kamar haka: a huskar na gwamnati yawan su ya kai 4,085, na kuma masu zaman kansu privé kenan 1,959, sai kuma candidat libre da yawan su ya kai 1,594. A yayin da yake musu fatan alheri, mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanala Masallaci Muhammad Sani ya sha hankalin ɗaliban ganin ana lokacin zahi, towa su yi a hankali, kowa ya tsaya yi daidai ƙarhin shi, tare da yi musu fatan alkhairi. Dangance da shirye-shiryen wannan jarabawa, musamman ma kuma a centre kin na uku, ko mu ce wato centre trois, Muhammad Sani Makau da ya zamanto shugaban wannan centre na nan Elakade yana mai cewa.
Muna da sécurité ko da muka zo suna na wurin. Muna da sécurité ko da muka zo suna na wurin. 'Yan likita don sapeur-pompier su ma suna nan wurin, mun iske su ma bisa terrain. Kuma su kan kansu musa masu jaraba tare da yara mu 12 muke, alhamdulillah. Kowane stand muna da ko mutum biyu wanda ke kula da candidat nan. Kowane stand muna da mutum 50, candidat 50 ke da kwai kowane. Cikin wannan 50 ɗin kowane sai ya yi jaraba huɗu cikin biyar kinnan. Ka yi gudu, ka jefa wannan boule ɗin, ka zo ka yi tsallace ko na sama ko kuma na ƙasa haka wanda ake ce ma hauteur ko longueur, kuma ka ƙare da gymnastique ɗin nan. Abubuwan da za a kawo kamar yanzu waɗanda ba su da lahiya, su sunansu ma bai zuwa kenan can ga écrit sai sun yi haka, tunda wannan inapte ɗin wanda ba su iya su duka suna yin écrit. Mu kuma na wurin waɗanda ɗaya ke iyawa suke kaɗai suke zakwa su yi.
A ƙarshen bayyana muku da cewar shi dai wannan jarabawa za a kwashe tsawon sati guda ana gudanar da shi a dukkan faɗin jihar Damagaram.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labaran namu na yau. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu inda za ku sake tarbe na ɗauke da wasu sabbin labaran. A madadin abokan aiki na da suka dafa mana, musamman ma shirin ya zo gare ku, Abdulwahab Sabi da Burasidiyan Da kuma Ibrahim Ibe da ya haɗa hotuna, ni Zula Gambo da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri. Assalamu alaikum.